Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta bayyana aniyarta ta ɗaukar ɗaukacin ma'aikatan USAID 28,000 da suka rasa aikinsu a Najeriya sakamakon rusa hukumar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Sai dai kowane tasiri matakin zai yi wajen inganta harkar kula da lafiya? Tambayar kenan da muka yi wa Farfesa Yusuf Abdu Misau na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, ga kuma abin da yake cewa.
Zai tasiri sosai, saboda in ka lura waɗannan ma'aikata ne wanda suke ƙwararru, wanda suka kai ƙololuwa, domin tsarin da ake bi kafin a ɗauki mutum aiki a ita wannan hukuma na USAID tsari ne wanda yake tantance irin ƙwarewan da mutum ya samu a fanninsa. Saboda haka ma'aikata ne wanda idan har ba sa nan, dole za a ga gurbinsu. Saboda haka zaman su kuma zai tasiri sosai, domin misali da fannin kula da masu ciwon tsida, wata HIV, kaga ba ƙaramin rawa hukumar USAID take takawa ba wajen ba su wannan maganin shekara da shekaru, ana tabbatar da cewa suna samun magani ba tare da yankewansa ba. To kaga wannan idan misali aka ce yanzu ba sa nan, Najeriya kusan ita ce ƙasa ta uku a duniya da take da yawan mutane da suke ɗauke da wannan ciwo ɗin. To in aka zo aka samu giɓin da wayannan masu wannan matsalan ba za su samu maganin su yadda ya dace ba, kaga wannan ba ƙaramin illa zai yi akan lafiyan al'umma ba.
Kalaman Farfesa Yusuf Abdu Misau. Makonni 2 bayan rushewar tattaunawar fatan sasanta tsakanin ƙungiyar Boko Haram da tsaginta na ISWAP, ɓangarorin biyu sun ci gaba da kwafsa fada a tsakanin su can a ƙaramar hukumar Abadam ta jihar Borno a Najeriya. Wannan dai ba shine karin farko da ɓangarorin 'yan ta'addan biyu ke gwabza fada da juna a yankin na tafkin Chad ba, inda a lokuta da dama kan kai ga asarar ɗimbin rayuka, a cewar Zagazola Makama. Najeriya ta buƙaci kwamitin tsaro na ƙungiyar tarayyar Afirka ya amince da kafa wata rundunar haɗaka ta musamman da za ta samar da tsaro ga mashigin ruwan Gini don bayar da cikakkiyar kariya ga zirga-zirgar ruwa ga ƙasashen da ke zagaye da wannan teku. Yayin taron AU karo na 38 da ya gudana a birnin Addis Ababa na Habasha, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi wannan kira cike da alwashin jan ragamar rundunar, wadda ya ce za a samar da shalkwatata a jihar Lagos. A jamhuriyar Nijar, yau ita ce rana ta uku a ci gaba da gudanar da taron da zai shata wa ƙasar sabuwar alƙibla, ciki har da fayyace tsawon lokacin da za a share ana gudanar da riƙon ƙwarya kafin mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Sai dai rashin gayyatar jam'iyyun siyasa zuwa wannan taro lamari ne da ke ci gaba da haifar da muhawara a tsakanin al'umma. Honorable Murtala Mamuda ɗan siyasa ne a ƙasar, ga kuma abin da yake cewa dangane da wannan batun.
Lallai tun farko da soja suka ɗauki jagorancin Nijar, sun ɗauki dokoki na rushe babbar dokar ƙasa da ake cewa constitution, da rushe majalisar dokoki, da kuma dakatar da ƙungiyoyin siyasa. Kenan su ƙungiyoyin siyasa, tun lokacin da aka dakatar da su, babu wata ƙungiyar siyasa a Nijar da take gudanar da aikinta ko kuma da gwamnati za ta take tuntuɓa bisa kan wata shawara. Kenan ganin cewa wannan taron da ake na kwana 5 babu a gayyaci ƙungiyoyin siyasa. To ai kayan a wannan taron akwai taruka da aka yi a can ƙaramar gundumomi da gundumomi da kuma jiha-jiha wanda su ne suka shiryo wannan taron, kuma duka cikin wancan taron da aka yi babu da aka gayyaci ƙungiyoyin siyasa, kuma har yanzu dokar da take dakatar ƙungiyoyin siyasa tana aiki. Kenan kun gani a tsarin da su suka yi babu zancen kama can ma tun farko ƙungiyoyin siyasa su zo a gayyace su su taka rawa a ciki wannan taron da ake na kwana 5. Duk taron da aka yi a Nijar an sha taro yawanci duk kaga dai bayan kurakuran da ake yi kuma har za a dawo komo ciki. Kenan ita harkar gina ƙasa akwai abubuwan da ya kamata a sa gaba, shine na farko kishin ƙasar, a tsaye da gaskiya, kuma a ba kowa hakkin shi.
Kalaman Honorable Murtala Mamuda, ɗan siyasa a Nijar. Jam'iyya mai mulki a Togo ƙarƙashin shugaba Faure Gnassingbé ta lashe kujerun majalisar dattijai 34 cikin 41 a zaɓen sanatocin da ya gudana a Asabar ɗin nan, kamar yadda sakamakon farko-farko ke nunawa. A Asabar da ta gabata ne al'ummar ƙasar ta yammacin Afirka suka fita rumfuna don kada ƙuri'a ga 'yan majalisar dattawa 41 daga cikin 61 da bisa al'ada ake zaɓen su, yayin da shugaban ke da ƙarfin ikon iya naɗa sauran. Mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun shiga tsakiyar birnin Bukavu da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a daidai lokacin da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta nuna fargaba game da makomar ƙasar da ke fama da rikici. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A baya dai birnin na Bukavu mai mutane miliyan 1 ya kasance ƙarƙashin kulawar dakarun gwamnatin Congo, kuma ƙwace shi da 'yan tawayen M23 suka yi a yanzu ya ba su damar mamaye yankin Kivu baki ɗaya bayan ƙwace birnin Goma a ƙarshen watan Janairun da ya gabata. Tun a ranar Juma'ar da ta gabata ne dai sojojin Congo suka tsere daga birnin tare da barin wasu daga cikin makamansu. Ƙasashe na ci gaba da yin kiraye-kiraye ga Rwanda da ta daina goyon bayan mayaƙan M23, duk da cewa ta sha musanta zargin da ake yi cewar sojojinta na taimaka musu a cikin Congo. Wakilin kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewar a lokacin da mayaƙan na M23 suka shiga cikin birnin na Bukavu, mutanen garin sun yi cincirindo akan hanyoyi suna jinjina musu. Rahotanni sun nuna cewar wasu daga cikin mazauna garin sun buƙaci mayaƙan na M23 su ci gaba da matsawa har sai sun shiga cikin babban birnin ƙasar Kinshasa.
Ta dubban mutane ne ke ci gaba da tserewa daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo zuwa Burundi don kaucewa cin zarafi da azabtarwar mayaƙan M23 da zuwa yanzu suka isa tsakiyar birnin Bukavu, yanki na biyu da suke fatan ƙwacewa a ci gaba da mamayar da suke yi wa wannan ƙasa. Gwamnatin Uganda ta sanar da janye tuhumar da take yi wa ɗan adawa Kizza Besigye, inda ta roƙe shi da ya kawo ƙarshen yajin cin abincin da yake ci gaba da yi tun ranar 10 ga watan nan. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana aiki tuƙuru domin ganin tabbatar shirin shugaban Amurka Donald Trump na kwashe al'ummar Falastinawa daga zirin Gaza. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Netanyahu ya bayyana haka ne bayan ganawa da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio jiya Lahadi a birnin Kudus, inda ya ce yanzu abin da suka sanya a gaba shine yadda za a aiwatar da shirin shugaba Trump.
President Trump and I
Mun haɗa gwiwa da shugaba Trump akan tsare-tsaren da za mu aiwatar waɗanda a shirye muke mu bayyana su ga duniya, ciki har da ɗaukan mummunan mataki da ba zai yi kyau ba, lamarin da babu makawa zai auku, muddin ba a saki baki ɗaya mutanenmu da aka yi garkuwa da su ba. Ni da Rubio mun tattauna dangane da manufar Trump kan makomar Gaza, wadda muke da ƙwarin gwiwa za ta tabbata.
To ensure that that future becomes a reality.
Shi kuwa sakataren wajen na Amurka Marco Rubio jinjinawa shugaba Trump ya yi dangane da aniyar da ya bayyana kan zirin Gaza, shawarar da ya ce ba mai sauƙi ba ce.
The president's also been very bold.
Shugaba Trump ya yi namijin ƙoƙari wajen yanke shawarar yin watsi da tsoffin manufofi da ba za su yi tasiri ba akan Gaza. Sam hakan ba abu ne mai sauƙi ba sai ga mara tsoro da kuma hangen nesa. Lallai matakin ya baiwa da dama mamaki, amma mu mun sani cewa ba zai yiwu mu ci gaba da maimaita kurakuran da za su yi mana da baibayi ba.
A yau Litinin ake sa ran isar tawagar jami'an Isra'ila zuwa Masar domin fara tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙin Gaza a zango na biyu.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa na shirin karɓar bakoncin taron manyan ƙasashen Turai a yau Litinin don tattaunawa kan batutuwa masu alaƙa da tsaron yankin da kuma barazanar da suke fuskanta daga Donald Trump na Amurka, musamman matakin da yake ɗauka na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ɗimbin magoya bayan madugun adawar Rasha Alexei Navalny ne suka yi da fifi don gudanar da gangamin bukukuwan cika shekara guda da mutuwarsa, inda taron na ƙarshen mako ke zuwa a daidai lokacin da 'yan adawa ke ci gaba da rasa dama a ƙasar ta gabashin Turai ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin. Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Kamisale, barka da shigowa.
Barka da safiya, Azima. To bari mu faro da gasar Premier League ɗin Ingila, inda a jiya Liverpool ta ci gaba da jagorancin teburin gasar na Premier League ɗin da maki 7 bayan da ta samu nasara akan Wolves da ci 2-1. Wannan wasa dai ya tada wa ita Liverpool ɗin hankali, musamman lokacin da Wolves suka saka ƙwallo ta ragarsu, inda Liverpool ɗin suka yi ta ƙoƙarin ganin sun samu nasarar tare gida dai kar a ce an farke wannan ƙwallo.
Idan ya zama da sun ƙara yin kunnen doki, akwai matsala.
Akwai matsala. To yanzu haka dai Liverpool ta haɗa maki 60 a cikin wasanni 25 da ta doka.
Kuma Arsenal sai ke biye mata da maki 53 ita ma bayan buga wasanni 25. Arsenal din ta samu nasara ne a kan Leicester City da ci 2-0 a wasan da suka yi a ranar Asabar, yayin da a wasan da jiya aka buga kuma da Manchester United da Tottenham, Manchester ta sha kashi da ci 1 mai ban haushi, wanda hakan a yanzu ya sanya tazarar maki 2 ne ya rage tsakaninta da faɗa. Kenan akwai matsala, da tana mataki na 13 ne ma a teburin gasar lokacin da sabon mai horaswa Ruben Amorim ya amsa jagorancin ta, amma yanzu ta koma mataki na 15.
Ɓalɓalcewa ma take.
To abin da ba a cewa ko sai dai za mu ga yadda za ta kaya. To a sauran wasannin da aka yi, Azima, a ranar ta Asabar a gasar ta Premier League din Ingila, Aston Villa sun tashi kunnen doki ne tsakaninsu da Ipswich Town. Fulham ita kuma ta lalasa Nottingham Forest da ci 2-1. Sai Manchester City, inda ta farfaɗo a wannan karanta zana Newcastle United da ci 4-0. Kuma ɗan wasan ta na gaba Marmoush, sabon ɗan wasan da ta so kenan, shine ya zuba kwallaye uku a wannan wasa, kuma ƙwallayen ya fara saka su ne ina ga daga tsakanin minti na 19 zuwa na 30 da ko huɗu ne ya zuba waɗannan kwallaye guda uku.
Ya yi rawar gani a wannan.
To za a iya cewa ko Manchester City za ta dawo karsashinta kenan ko mai al'amarin ke nufi, za mu jira dai mu gani nan da wasannin ta na gaba. Southampton da Bournemouth an tashi ci 3-1, inda Southampton din a gida ta sha kashi. Sai kuma West Ham United ita ma ta sha kashi a hannun Brentford da ci 1 mai ban haushi. Crystal Palace ita ma ta sha kashi ne a gida a hannun Everton da ci 1 mai ban haushi. To Azima, wannan su ne wasu daga cikin sakamakon wasannin da aka yi a gasar Premier League din Ingila.
To muna godiya ka misali. To a yayin da shugabannin ƙasashen Afirka ke kammala taron sa akan yadda za su tunkari rikicin 'yan tawayen Congo, rahotanni sun bayyana nasarar da mayaƙan suka samu na sake kama Bukavu bayan birnin Goma, ganin irin galabar da suke samu da kuma gazawar shugabannin Afirka na magance wannan matsala. Bashir Ibrahim Idris ta tuna da Dr. Jafar Lawan, masani akan harkokin siyasar Afirka ta Gabas, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Jafar Lawal, ko me zaka ce akan wannan ci gaba da ƙwace garuruwa da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ke yi a ƙasar Congo, lura da cewa sun yi nasarar kama Bukavu?
Eto, a gaskiya duk wanda ya san yanayin rikicin gurin da kuma ƙarfi irin na ita wannan ƙungiya ta 'yan tawaye ta M23 ya san dama za a yi haka gaskiya, saboda yanayi ne wanda an taɓa samun shi wanda suka yi ta cin garuruwa. To kuma wannan karo ma akwai sakaci irin na gwamnatin ƙasar Congo ɗin, tunda ta kai ga su sojoji na ƙasar Congo ta kai ga suna guduwa kawai su bar wuraren su muddin da sun ji ita wannan ƙungiya ta tunkaro, saboda na zargin gwamnatin su da cewa ta bar su sakaka, wato ba wani taimako da kuma tanaji na musamman jin motsin ita ƙungiyar dama gashi nan tana tunkarowa, suna wato da fargabar cewa ba su da kayan aiki na tunkarar ƙungiyar, wanda ƙungiya ce an san ko da yaushe kusan a shirye take, suna da makamai na yaƙin nan sosai. A wasu guraren ma akwai zargin cewa kayan yaƙin su ya fi na sojojin gwamnati.
Lura da cewa sun ƙwace Goma, yanzu sun ƙwace Bukavu, za su tunkari Kinshasa. Anya ba za su karɓa iko da ƙasar ba?
To, a gaskiya ai kowancan karo da suka farma ƙasar, gaskiya in banda haɗakar ƙasashe da yawa da aka samu da sun shiga birnin Kinshasa. Wannan lokaci an ga yunkuri sosai na ƙasashe da suka kai ɗauki, wanda shi ya hana su shiga birnin, da kuma yunkuri sosai da kungiyoyi suka yi kamar na AU da na gabashin Afirka ɗin don dakatar da abin, ba kamar wannan karo ɗin ba.
A yanzu haka banda sojojin Afirka ta Kudu da suke can suke taimakawa sojojin gwamnati har aka kashe wasu daga cikinsu, za a iya cewa babu wani kwakwaran mataki da shugabannin ƙasashen Afirka suka ɗauka domin magance wannan matsala.
Ito, a gaskiya yunkurin dai da an yi sosai, ƙasashe su Malawi, Zambia, South Africa ɗin da su Angola duk sun je wancan karo da su Burundi. To amma yanzu wannan karan ƙasashe ne kawai irin su Burundi aka bari da South Africa.
Wanda an kakkashe musu sojoji ma, to amma ba wani abu da aka ga an yi na hakika.
Yanzu haka yau an kammala taron shugabannin ƙasashen Afirka, kuma ɗaya daga cikin manyan batutuwan da taron ya duba shi wannan rikici na Congo. Amma za a iya cewa a zahirance ko Allah wadai ga ƙasar Rwanda, wanda ƙiri-ƙiri ta tabbata ita take goya wannan 'yan tawaye baya, babu.
E, to, a gaskiya yanayin akwai ɗaura kai, kuma kamar yadda na ce akwai sakaci ma na irin ita gwamnatin a Congo. Saboda taron da aka yi ɗinnan na Addis Ababa, shi shugaban ƙasar Tshisekedi maimakon ma ya je taron bai je ba, sai ya tafi ƙasashen Turai, yana Munich, wani taro da ake can na ƙasashen Turawa ɗinnan. Shi Paul Kagame na Rwanda shi ne ya je taron, kuma a gaskiya wannan ya nuna irin rashin damuwa na shugaban ƙasar Congo ɗin, kamar yadda su sojojin ke ta ƙorafi.
Dakta, baka ganin cewa wataƙila yana tunani a can taron Munich za a fi taimaka masa tun da shugabannin Afirka ba su taimake shi ba?
Eh to, akwai wannan hasashen.
Dakta Jafar Lawal, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Madalla.
To madalla, tattaunawar Bashir Ibrahim Idris kenan da Dr. Jafar Lawal.